ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ما يهك إخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya ya sake ba mu damar haɗuwa a irin wannan lokaci mai albarka, a wannan masallaci mai tarin albarka, a wannan wata mai dumbin albarka, watan Ramadan, yau ɗaya ga wannan wata shekara ta 1440, wanda kuma yake daidai da 6 ga watan 6 ga watan 5 shekara ta 2019. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da wannan tagomashi da ya mana, ya ba mu tsawon rai har muka ga wannan rana, ya kuma ba mu ƙoshin lafiya har da za mu iya halartar wannan wuri domin ci gaba da abin da muka saba yi na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka. Babu shakka, kamar yadda koyaushe muke faɗa ko muke tananatawa, babu wata ni'ima da ɗan adam zai rayu a cikinta wadda za ta ɗore masa ya ji daɗinta a nan kuma ya more ta a ranar gobe kiyama, kamar ni'imar rayuwa a cikin wato farfajiyar Alƙur'ani. Alƙur'ani ba ƙaramar baiwa ba ce, falala ce da Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar wa ɗan adam, wanda da shi ne ɗan adam yake rayuwa, da shi ne ɗan adam zai samu haske, hasken da zai yi tafiya da shi a nan cikin duniya, kuma hasken da zai amfane shi a ranar lahira. Allah subhanahu wata'ala yana cewa qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. La ce hakika wani haske da littafi ya zo muku daga Ubangijin, daga Allah. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam. Allah yana shiryar da duk wanda ya bi yardarsa ta hanyar wannan Alqur'ani, ya shiryar da shi hanyoyi na aminci. Allah subhanahu wata'ala yana fitar da mutum daga cikin duhu zuwa ga haske na wannan Alqur'ani, ya shirya da shi tafarki wanda yake madaidaici. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Ya ku mutane, hakika hujja ta zo muku daga Ubangijinku, kuma mun saukar muku da wani haske mabayyani. Allah yana cewa wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah subhanahu wata'ala ya sifanta Alqur'ani da haske, wanda da shine mu'min yake haskaka rayuwarsa, yake sanin ina zai saka fassa. Rayuwa a cikin Alqur'ani ita ce rayuwa. Barin Alqur'ani da watsi da shi da rashin karanta shi da aiki da abin da ya zo da shi, wannan mutuwa ce, kuma wanda duk yake haka matacce ne. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha. Yanzu wanda yake matacce muka raya shi, muka sanya masa haske da yake tafiya da shi cikin mutane, zai zama daidai da wanda ke cikin duhu ko dufai ma ba zai iya fita daga cikinsu ba, ba za su zama daidai ba. Haka ba ƙaramin ni'ima ba ce da Allah subhanahu wata'ala yau bayansa suke karanta Alƙur'ani, suke bibiyar ma'anarsa, suke ƙoƙarin aiki da shi. Ramadan wata ne na Alƙur'ani. A cikin Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alƙur'ani karo na farko zuwa Baitul Izza, wadda take saman duniya ta farko, kamar yadda ya zo cikin asar na Abdullahi dan Abbas. Kuma Allah ya yi wannan a cikin dare Lailatul Qadr, wanda dare Lailatul Qadr sanin kowa ne cewa yana cikin watan Ramadan. Allah ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Wannan dare na Lailatul Qadr shine dare mai albarka. A cikin Allah subhanahu wataala ya saukar da Alqur'ani zuwa ga saman duniya ta kusa a wani guri da ake kira Baitul Izza. Daga nan kuma Allah ya fara saukar da shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Ramadan. Shi yasa ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Haka wannan wata ne na Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana haɗuwa da Jibrilu a wannan wata, yana bitar Alqur'ani tare da shi. Duk sanda Ramadan ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan haɗu da Jibril alaihi salam domin su yi bita Alqur'ani, har ya zamanto shekararsa ta ƙarshe wadda daga ita ya koma ga Allah, Jibril ya zo sau biyu sun yi bita Alqur'ani. Wanda yake nuna maka falalar dagewa da karatun Alqur'ani a cikin wannan wata, da bibiyarsa da bitarsa da karanta shi da nanata shi. Shi yasa aka shar'anta mana bayan azumi, aka shar'anta mana qiyamul layl, sallar tarawihi, sallar tahajjud, wadanda an san cewa da Alqur'ani ake yin su. Za a tsaya a ciki ayi karatun Alqur'ani, da duk wanda yana nuna maka karfar alaƙar da take tsakanin wannan wata da Alqur'ani. Don haka duk wani wanda ya zanto wannan wata ya zo bai ƙarfafa alaƙarsa da Alƙur'ani ba, to babu shakka wannan ya asara, ya tabi, kuma zai yi wahala ya iya kusanta Alƙur'ani a rayuwarsa. Idan har ya kasance irin wannan wata da yake da alaƙa da Ƙur'ani ta kowane ɓangare bai haɗa shi da Alƙur'ani ba, to babu kuma wani watan da zai haɗa shi da Alƙur'ani. Wannan ta sa ka ga Allah subhanahu wata'ala ya shirya da wannan al'umma da sauran al'ummun musulmi a ko'ina wajen runguma Alƙur'ani da karanta shi da bitarsa da bibiyar ma'anoninsa a cikin irin wannan wata. Kafafen yaɗa labarai sukan ba da lokuta masu yawa, masu dukiya sukan fitar da dukiyarsu don su ga cewa an yayata karantar Alƙur'ani a cikin wannan wata, an saka shi inda za a ji shi birni da ƙauye, gida da waje, wanda suka samu zuwa masallaci su ji, wanda ba su samu zuwa gurin karatu ba suna gidajensu su ji. Wani abin a yi wa wannan al'umma wato murnar sani, a taya ta murna da Allah subhanahu wata'ala ya bata wannan iko na yadda za a yayata Alƙur'ani fiye da yadda kake zato a cikin wannan wata. Duk da cewa akwai waɗansu waɗanda zuciyarsu take cike da ƙiyayya ga ci gaban musulunci, wanda sun fi so su ga cewa sha'anin addini ya koma baya, amma da sha'anin rayuwa ta yau da gobe ta ɗan adam ta zama ita ce farko. Wanda musulmi mai hankali wanda ya san manufar da Allah ya sa ya yi shi a bayan ƙasa, ya san komai da yake yi a bayan ƙasa tallafi ne don ya samu damar bautar Allah, ya samu fahimtar Allah. Da cinmu da shanmu da baccinmu duk muna yin su ne domin bautar Allah, ba muna rayuwa ba ne don mu ci mu sha mu yi bacci mu more rayuwa ta duniya. Allah yana cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutane da aljannu ba sai dan su bauta mu. Bauta ita ce gaya, ita ce manufa ta ƙarshe da ta sa Allah ya yi halitta, halicci sama da ƙasa dan wannan. Ita ce amanar da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora a wuyan mutane da aljanu. Saboda haka akan iya haƙuri da komai wajen sanin Allah da bautarsa. Wasu har suka suke yi cewa ya za a yi masu kuɗi su riƙa fitar da kuɗinsu a Ramadan, ana ta sa tafsiri nan da can, ba za su kawo kuɗinsu a rabawa wa talakawa ba, gashi na ana fama da yunwa. Kai ka ce yaɗa Alƙur'ani da karantarwa Alƙur'ani ita ta hana mutane a ciyar da mabukata. Saboda Allah sanya karatuttuka a cikin gidajen kafofin watsa labarai su suka hana a taimaka talaka. Wannan ne yasa ba a taimakon talaka. Saboda haka in aka daina wannan sai a da a taimaki talaka.
A da a taimaki marashi. Kaga wannan wani wata kuntatacciyar fahimta ce, ko dai jahilci ko kuma mummunar manufa da take cikin zuciya. Me zai hana ka ce a yaya ta karatun alƙur'ani a kuma taimaka wa buƙatar? Duka ba haka ake yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ajwada an-nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Hadisin Abdullahi dan Abbas abin da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa kyauta, idan Ramadan ta zo kuma ya fi kowane lokaci kyauta. A dai a cikin hadisin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Jibril yana haɗuwa da shi dan su yi mudarasa alqur'ani. Saboda haka me zai hana a lokaci guda ka ce ayi wannan ayi wannan, amma ka ce a'a a daina wannan saboda ayi wannan? Kamar idan aka daina wannan to sai a ci sai wannan zai yi, in ana yin wannan wannan ba zai yi ba. To ko dai mutum yana faɗar irin waɗannan maganganu dan jahilci, ko kuma a'a daman can akwai wani kulli a cikin zuciyarsa dangane da alƙur'anin kansa. Saboda haka yana ganin ana fifita alƙur'ani akan ci da sha, saboda haka shi abin yana damunsa. Ga ashi wasu ba su ci ba ba su sha ba, amma ita yaɗa karantarwa alƙur'ani, dan me za a yi haka? Ina jin tsoro da a ce waɗannan mutane suna nan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka haɗa kai a garin Makka akan cewa a daina sayar masa, a daina sayan nasu shi da musulmi da suka yi imani da shi a lokacin, a hana su ci da sha, a rufe su a cikin hanyoyin da ke tsakanin duwar wasu, ba ci ba sha ba abinci, har sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daina karantar da alqur'ani, ya daina faɗarsa a cikin jama'a, ya daina yaɗa shi in ana so, in suna so su samu rayuwa mai daɗi. Aka shekara guda cir, har sai da ta kai musulmi suna tona ƙasa su samu busasshen ƙashi su daka su ci saboda yunwa. Ina tsoron irin mai waccan magana da yana nan da ya zargi dagewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi akan sai ya ci gaba da yaɗa Qur'ani, ce dan menene zai dage akan wannan, ga mutane za su mutu da yunwa, ba zai haƙura bai bar karantar da Alƙur'ani din domin mutane su samu abinci. Saboda shi abincin a gurinsa yana gaba da karantarwa. Da watakila yana cikin masu zargin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa saboda sai ya karanta mutane Alƙur'ani, dan bai ba zai janye batun karatun Alƙur'ani ba dan mutane su samu abinci, su samu abin sha, su daina da zama cikin yunwa. Saboda shi a wajensa ci da sha yana gaba da addini, yana gaba da rayuwa cikin inuwar Alƙur'ani, wanda an san cewa addini yana gaba da komai. Idan za a rasa komai to yana zuwa da sauƙi idan har addinin mutum ya yi saura. Amma idan dai za ka rasa addinin ka, komai aka baka, komai ka samu a duniya, babu shakka baka samu komai ba. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana jagora cikin irin wannan lokaci. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara ƙarfafa alaƙar mu da Alƙur'ani. Ubangiji ya ba mu kyakkyawan fahimta a cikinsa, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta, ya zama na mabuɗin alkhairi ga wannan al'umma da sauran musulmi gaba ɗaya, ya zama na hanya ta yayewar dukkan damuwarmu ta cikin gida da ta waje, abubuwan da suka sha kanmu. Ubangiji subhanahu wataala muna tawassuli da irin waɗannan majalisai da irin waɗannan lokuta, Ubangiji ya kawo mana sauƙi a cikinsu. Duk wata al'amari da ya addabe mu muka rasa yadda za mu yi da shi, muke ta ainihin ihu da kakanika yi a kansa, Ubangiji ya kawo mana mafita. Muna tawassuli da irin wannan lokaci da irin wannan ibada da muke yi, Allah subhanahu wataala ya karɓa mana. Mun tsaya a cikin suratu Taha a aya ta 56, nan za mu tashi. Saboda haka za mu ci karatun wasu ayoyi daga ɗan uwa Malam Abubakar, sannan mu shiga tafsirin. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى. قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Muna cikin suratu Taha. A wannan sura, kamar yadda muka faɗa, sura ce da take tabbatar da gaskiyar annabci da manzancin da Allah subhanahu wata'ala yake yi wa, yake aiko wasu bayansa da shi. Wannan manzanci da wannan annabci gaskiya ne, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yakan ba wa su waɗannan annabawa da waɗannan manzanni ayoyi, mu'jizozi waɗanda suke tabbatar da gaskiyarsu. Da tabbatar da gaskiyar waɗannan annabawa da abin da suka zo da shi shine zai yi wa mutane jagoranci zuwa ga sanin Allah subhanahu wata'ala da bautarsa shi kadai da kakkaɓe bautar duk wani ba Allah ba. Sannan da tabbatar da bambanci mai nisan gaske, mai tazarar gaske tsakanin annabci ko kuma mu'jizar annabawa da kuma aikin sihiri ko aikin matsafa. Dukansu wasu abubuwa ne da suka ba mutane mamaki yayin da suka gansu, abubuwa ne waɗanda suka saba al'ada. Za a ga abin da ba a saba gani ba yana faruwa. Don haka sun yi tarayya cikin irin wannan, amma kuma sun sha bamban tsakanin abin da annabi zai zo da shi na mu'jiza da kuma abin da boka ko matsafi zai zo da shi na sihiri. Wancan wani abu ne da yake nuna goyon bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ga shi wannan annabi, wannan kuma abin da matsafi yake zuwa da shi aiki ne na shaidanu. Wancan abin da annabi zai zo da shi na mu'jiza wata aya ce da take jagoranci zuwa ga tabbatar da gaskiya, abin da kuma boka ko matsafi zai zo da shi wani abu ne da yake ƙoƙarin wato yaudarar mutane da shi domin ya dulmiyar da su cikin halaka. Saboda haka akwai tazara da bambanci ba kankani ba tsakanin aikin annabawa da kuma aikin matsafa. Wannan aya, wannan sura tana nuna bambanci tsakanin irin wannan, kamar yadda muke gani a cikinta daga kissar Annabi Musa alaihi salam. Sannan kuma tana karantar da mu cewa duk wanda ya ce zai tsaya ya yaƙi Allah subhanahu wataala ko yaƙi addinin sa, to shine a ƙasa, babu inda zai ci. Ubangiji subhanahu wataala zai nuna wa mutanensa ƙarshen sa, zai wulaƙanta. Za duk wannan muna karanta shi a cikin kissar Annabi Musa alaihi salam da Allah subhanahu wataala ya koro tun daga farkon wannan sura har kusan zuwa ƙarshen ta, sai ayoyin ƙarshe kuma Ubangiji subhanahu wataala ya jan hankali zuwa ga wato jin tsoron ranar lahira, ranar gamuwa da Allah, wanda duk ya bi annabawa ya kuɓuta, wanda kuma ya ƙi bin annabawa, ya ƙi bin abin da suka zo da shi na wahayi, wannan kuma shine zai kwana ciki. Kuma Allah subhanahu wataala a ƙarshen aya ya nuna cewa Ubangiji ya aiko da annabawan nan ne da mu'jizozin duk da ya ba su don ya yanke hanzari ga wani kada ya zo ya ce bai hana Allah bai aiko musu manzo ba, yasa ba aiko musu ayoyi ba, da aida sun bi sun gaskata. Allah ya aiko da annabawa domin ya zan babu wani wanda zai je ya kafa wa Allah hujjar cewa shi bai sani ba. Allah ya aiko da masu sanar da shi. To mun karanta kissar farkon kissar Annabi Musa alaihi salam wanda ta fara tun daga ayoyin farko na wannan sura, wanda kuma a ciki muka ji yadda Allah subhanahu wataala ya taso da Annabi Musa alaihi salam har lokacin da ya magana da shi da kuma ba shi saƙon taura da yayi da saƙo zuwa ga Fir'auna da mutanensa, da kuma yadda Allah subhanahu wataala ya karfafe shi da ɗan uwansa Haruna, sannan kuma ya ba su mu'jizoji waɗanda za su tabbatar da gaskiyarsu a gaban Fir'auna. Sun kuma zo sun kuma gaya wa Fir'auna abin da Allah ya umarce su su gaya masa. Sun yi masa wa'azi, sun ja hankalinsa cikin lallashi da kalmomi waɗanda suke masu taushi, ba su tsananta masa ba, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya nema su yi. Hakan suka yi, suka gaya wa Fir'auna cewa ya ji tsoron Allah, ya saki banu Isra'ila da yake azabtarwa. To shine a ciki nan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da bamu labari game da wannan kissa ta Annabi Musa alaihi salam wanda take cike da dimbin darussa masu yawa. Allah ce wala qad arainahu ayatina kullaha fakazzaba wa aba. Kuma lalle haƙiƙa mun nuna masa, wato Fir'auna, ayoyinmu gaba ɗaya, fakazzaba wa aba, sai ya ƙaryata ya ƙi ba da gaskiya. Qala, har ma ya ce yake cewa Annabi Musa, aji'tana li tukhrijana min ardina bi sihrika ya Musa, yanzu ka zo mana ne don ka fitar da mu daga ƙasar mu da sihirinka ya kai Musa.
Fala na'tiyannaka bi sihrin mithli, to lalle tabbas haƙiƙa za mu zo maka kai ma da wani sihiri irinsa. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan, to ka sanya mana wani lokaci tsakaninmu da kai, la nukhlifuhu nahnu wala anta, wanda mu ba za mu saba masa ba kai ma haka. Makanan zuwa ya zama wani guri ne tsakatsaki. Qala Annabi Musa ya ce maw'idukum yawmuz zina, lokacin haduwar mu da ku ranar Idi, wa an yuhshara an-nasu duha, kuma a tattaro mutane a gayyato su lokacin walaha, wato lokacin hantsi. Allah subhanahu wataala yana gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama game da labarin Fir'auna. Allah yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallama wala qad arainahu ayatina kullaha, hakika mun nuna masa, wato mun nuna Fir'auna dukkanin ayoyinmu. Wato Allah subhanahu wataala ya nuna wa Fir'auna ayoyinsa waɗanda suke tabbatar da gaskiyar Annabi Musa alaihi salam, kuma yayi ido huɗu da su, yayi ido biyu da su, ya gansu a fili, ya ga yadda sandar Annabi Musa alaihi salam take juyewa ta zama macijiya, ya ga yadda launin hannun Annabi Musa alaihi salam yake komawa fari kal yana haske kamar tocila. Kuma Allah subhanahu wataala ya jarrabe su da shekaru na fari na rashin abinci, ya jarrabe su da fari, ya jarrabe su da kwarkwata da kwaɗi da jini da ambaliyar ruwa. Duk waɗannan ayoyi ne da Allah subhanahu wataala ya ta nuna wa wato Fir'auna wanda shi da mutanensa, kuma Fir'auna duk ya gani kuma ya tabbatar da cewa waɗannan abubuwa sun fi ƙarfin aikin matsafa. Domin inda matsafa ne, inda tsafi ne, to za a iya samo matsafan da za su magance abin. Amma da ƙarshe baya samun wanda zai masu maganin abin, sai dai su nemi Annabi Musa alaihi salam ya musu addu'a Allah ya yaye musu, su yi alkawarin in an yaye musu za su yi imani, amma daga ƙarshe a yaye musu su yin imani, su koma su ci gaba da abin da suke yi. To Allah ya rantsuwa ya ce wala qad, wannan lamun din lamun qasam ce, qad kuma littahqiq ne, wato Ubangiji ya ce wallahi haƙiƙa lalle, wanda da zai nuna maka akwai abin mamaki wajen kafewar Fir'auna da tsaurin idansa da taurin kansa, wanda kuma wannan yana nuna tsananin kafircinsa ta yadda duk waɗannan ayoyin ba su yi masa amfani ba, ba su sa zuciyarsa ta yi laushi ba, ba su sa ya yadda ya zubar da makamansa ba ya imani da Annabi Musa. Kuma wannan yana nuna ayoyin da Allah subhanahu wataala ya ba wa Annabi Musa suna da yawa, amma duk yawansu ba su amfanar da Fir'auna komai ba, ba su sa shi ya yi imani ba. Shi kaga ƙarfin hujja ko yawan hujja kaɗai wannan ba ce za ta sa mutum ya karɓi gaskiya ba. Kasancewar mutum bai bi gaskiya ba, ba yana nuna cewa ba a bashi hujja ba ne. Ana iya bashi dukkan wata hujja, amma idan ya zanto Allah bai yi niyyar shiryarsa ba, to ba zai ga wannan hujja ba, ba zai karɓe ta ba. Ko da kuwa a zuciyarsa ya zo ya wato ko da a zuciyarsa ya yarda cewa abin da aka gaya masa ɗin gaskiya ne. Fir'auna ya tabbatar da gaskiyar Annabi Musa alaihi salam. Daga ganin ayoyin da Allah ya ba wa Annabi Musa alaihi salam, shi kansa a zuciyarsa ya yarda Annabi Musa ba makaryaci ba ne, ba matsafi ba ne, amma taurin kai da tsananin kafircin da ya riga ya ratsa zuciyarsa ya ga ba zai iya fitowa ya sallama ba. Annabi Musa alaihi salam ya ce masa, ya fuskance shi, ya ga masa ce laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la adhunnuka ya fir'auna masbura. Yace hakika ka sani cewa waɗannan hujjoji babu wanda ya saukar da su sai ubangijin sammai da ƙasa, amma dai kawai ina tsammanin kai dai halakakke ne, ba za ka taɓa sakin abin da kake kai da kafirci ba. Allah ce wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Allah ce suna jayayya da gaskiyar da Allah ya aiko Annabi Musa da ita, amma a zuci sun san gaskiya yake faɗa musu, ba dan koyo saboda zalunci da yake riga ya dabebe su da kuma girman kai da ya riga ya ci ƙarfin su. Haka ba za su iya yarda su fito su ce eh sun yarda gaskiya ne yanzu za su bi ba. Don haka ayoyin Allah da yawa an nuna Fir'auna, amma fakadzaba wa aba, amma sai ya karyata ya kuma kiyarda ya ba da gaskiya. Aka ƙarfafa Waɗannan ayoyi da cewa kullaha, dukkaninsu, waɗanda ake nufi da dukkaninsu ana nufin dukkanin ayoyin da Allah ya ba Annabi Musa, ba ana nufin dukkanin ayoyin Allah ba, domin ayoyin Allah suna da yawa. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Komai da zaka gani na halittun Allah ayoyinsa ne wanda suke nuna cewa shine mahalicci ɗaya, abin bauta ɗaya. To ba duka aka nuna wa Fir'auna ba, amma duka waɗanda Allah ya bawa Annabi Musa alaihi salam, Allah ya nuna masa su dukan su gaba ɗaya kuma ya gan su. Wannan cewa kulla haɗin aka ƙara ƙarfafa maganar don a ƙara fito maka da abin mamakinta. Wato al'amarin akwai mamaki a ce aya ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, huɗu ba, tisa ayatin bayyinat, ayoyi tara kuma dukkaninsu bayyanannu, amma ba su sa Fir'auna ya sadu da ya miƙa wuya ba. Wanda kamar da Allah subhanahu wataala yake cewa laqad ja'a ala fir'auna an-nuzur kadzabu bi ayatina kulliha fa akhadnahum akhdha azizin muqtadir. Allah yake cewa hakika masu gargaɗi, ana nufin Annabi Musa alaihi salam da Annabi Musa da waɗanda suke tare da shi, sun zo wa iyalan gidan Fir'auna da shi kansa Fir'auna, amma kazzabu bi ayatina kulliha, ya ce sun ƙaryata dukkanin ayoyinmu, wato gaba ɗaya ayoyin Allah sun yi watsi da su. Allah ce fa akhadnahum akhdha azizin muqtadir, sai muka kama su muka damke su damkar wanda yake gagara ba mai iko. Anan za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya dunkule batun ayoyin, ba a faɗe su daki-daki ba domin a taƙaita bayanin, saboda a baya can Allah subhanahu wata'ala ya ambace su a cikin suratul A'raf, inda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa laqad akhadna ala fir'auna bis-sinin wa naqsin min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun. Allah ce hakika mun kama iyalan Fir'auna, wato da shi kansa, bisinin, da shekaru na fari, wa naqsin min ath-thamarat, da tauyewar 'ya'yan itatuwa, to rashin samun kyakkyawan amfanin gona. Allah ce la'allahum yadhakkarun, domin su wa'azantu. Har inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa fa arsalna alaihimul jarada, fa arsalna alaihimut tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassala fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Allah subhanahu wata'ala ya ce muka aiko musu da tufan, ruwan tufana, wato ruwa abin nan, ambaliya ta ruwa wadda ta riƙa cinye gidajensu. Sannan muka aiko musu da fari wanda suka addabe su, muka aiko musu da kummal, wato kwarkwata wacce ta addabe su ta hana su sakat, muka aiko musu kwaɗi, muka aiko musu jini. Dukkan waɗannan ayoyi ne Allah subhanahu wataala ce ayatu mufassalat, ayoyi ne daki daki da suka riƙa bin ɗaya bayan ɗaya, wannan ta faru, wannan ta faru, wanda duk sanda wani abu ya faru sukan zo su marere cewa Annabi Musa. Falamma waqa alaihim ar-rijsu qalu ya Musa ad'u lana rabbaka bima ahida 'indaka la in kashafta 'anna ar-rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Haka suke zuwa su marere cewa Annabi Musa alaihi salam duk sanda wata azaba, wata ayar ta auka musu, ba sa zuwa su nemo matsafa, sai dai su zo su marere cewa Annabi Musa suna roƙonsa cewa ka roƙa mana Ubangijinka saboda alkawarin da ya yi maka na in ka yi addu'a zai ansa maka. In har ka yaye mana wannan bala'i, la in kashafta 'anna rijza, wannan magana ce ta mushriki wanda bai san Allah ba, sai Annabi Musa din ne zai yaye, san cewa Allah ne. Sai yasa a gaba Allah ce falamma kashafna anhum ar-rijz, ce yayin da bai ce falamma kashafa Musa anhum ar-rijz ba, saboda mai yayewar shi ne Allah, babu mai yaye wata musiba sai Allah subhanahu wataala. Amma saboda ba san Allah ba, sun ɗauka yadda Annabi Fir'auna yake nuna shine mai yi, shine mai bayarwa, shine mai hanawa. In sun ji daɗi shine ya ga dama, in sun ji wahala shine ya ga dama. Da haka abunsa suke nema. Da suka zo da Annabi Musa sai suke masa magana da yadda suke wa Fir'auna, la in kashafta 'anna ar-rijsa lanu'minanna laka, lalle tabbas mun yi rantsuwa idan ka yaye mana wannan azaba hakika za mu yi imani da kai kuma za mu sako banu Isra'ila da muke daure da su. Amma idan aka yaye musu, falamma kashafna anhum ar-rijsa ila ajalin hum balighuhu idha hum yankuthun.
Amma idan muka yaye musu wannan azaba zuwa ga wani lokaci da Allah ya riga ya rubuta za su kai gare shi, sai ga suna karya wannan alkawari da suka yi. Wannan duk suna cikin ayoyi mufassala da Allah ya bawa Annabi Musa alaihi salam, haɗi da hannunsa da kuma ainihin sandarsa. Wa adkhil yadaka fi jaybika takhruj bayda'a min ghairi su fi tis'i ayatin bayyinatin ila fir'auna wa qaumihi innahum kanu qauman fasiqin. Allah ce ka shigar da hannunka a cikin, wato ka haɗa hannunka da jikinka da gefen jikinka, takhruj bayda, wannan zai fito fari kal yana haske kamar cocila, min ghairi su, ba tare da cuta ba, ba dan wata cuta kamar albaras ko wani abu da zai same shi ba. Fi tis'i ayati, cikin ayoyi bakwai ta tara da muka baka, ila fir'auna wa qaumihi, zuwa ga fir'auna da mutanansa, innahum kanu qauman fasiqin, lalle su sun tabbata mutane ne fasikai. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya nuna wa fir'auna waɗannan ayoyi kuma ya gansu gani na kamala, wato a cike babu wani abin da ya zama masa bai fahimce su ba. Saboda haka da Allah ya ce wa laqad arainahu ayatina kullaha, yana cewa laqad arainahu ayatina bi kamaliha, wato duka ayoyin mun nuna musu su cikakku. Allah subhanahu wata'ala ya jingina ayoyin zuwa gare shi, yace ayatina, wannan idafa ce ta tashrif da azama, wato dan a nuna girman ayoyin a kuma nuna darajar su. Allah subhanahu wata'ala ya ce ayoyin namu ne. Fakazzaba, amma fir'auna ya karyata, wa aba, ya ƙi yadda ya yi imani saboda kafirci da zalunci. Bai zo da bai karɓi abin da Annabi Musa da Annabi Haruna suka zo da shi na kadaita Allah da yi masa da'a ba, duk da cewa a zuciyarsu sun yadda wannan abu daga Allah yake, wa jahadu biha wa sayqanata anfusuhum zulman wa udwa. Wanda yake nuna maka yarda da abu kawai a cikin zuciya ba tare da baki ya furta ba, gaɓoɓi sun aiwatar, wanda baya kuɓutar da mutum a wajen Allah. Dan mutum ya yarda a ransa cewa Allah ɗaya ne, shi kaɗai ne abun bauta, shi kaɗai ne, amma a bakinsa daban wani abu yake faɗa, a aiwace wani abu yake yi, to wannan sanin na zuciyar ba zai amfane shi ba, ba zai amfane shi ba. Da zai yi amfani to da ya amfani Fir'auna, domin Fir'auna shi ma ya sani a ransa, ya sani wastaiqanatha anfusuhum, a zuciyar har da yaqini baya da shakka ko da wato nasisin kwabo, baya da shakka ko yaya game da gaskiyar Annabi Musa. Amma tunda sun fito a baki sun nuna ba su yadda ba, a aikace sun nuna ba su yadda ba, sai ya zama wannan bai shigo da su, wato bai shigar da su musulunci ba. Dan da wannan kawai yana shigar da mutum musulmi, Iblis ma sai zama musulmi mu'mini. Shi ma ya san Allah, ya yarda da Allah shi ne mahalicci, har rantsuwa ke fa bi izzatika, har rantsuwa ke da Allah, yana rantsewa da izzarsa. A wani gurin ba ce inni akhafu Allah rabbal alamin, ina tsoron Allah ne ma. Amma da yake a aikace ya karyata wannan abu, sai ya zama bai amfane shi ba. Saboda haka ya fahimci wannan, amma ya ci gaba da ƙaryata Annabi Musa alaihi salam da nuna wa mutanensa cewa Annabi Musa kawai ba wani ba ne face matsafi, makaryaci, mai yaudari, ya zo ne kawai yaudari mutane saboda wata buƙatarsa da yake tare da ita. Shine yace qala aji'tana litukhrijana min ardika bi sihrika ya Musa. Fir'auna yace yanzu ka zo mana ne domin ka fitar da mu daga ƙasanmu da sihirinka ya kai Musa. In muka kula a nan, Fir'auna bai ci gaba da jayayya da Annabi Musa alaihi salam, domin hujjar Annabi Musa ta fito fili. Ya yarda cewa Annabi Musa ya fi shi hujja, saboda haka yanzu ya koma wani salo daban zai ɗauka. A wasu guraren za mu ga jayayya yake ta yi da Annabi Musa alaihi salam, yana haɗa shi da mutane, yana masa izgili, ana dariya. To yanzu duk abin ya ƙare, to da Annabi Musa ya zo masa da aya, ya ga ayar a gabansa, to wannan sai ta sa ya canza salo. Yanzu ba maganar hujja yake ba, yanzu yana magana ne ta ya haɗa shi da jama'a, ya haɗa shi da mutanen gari, tashi a yi masa tofin alatsi ne, a jefe shi, a kore shi.
Ya kula cewa inda baki baki da baki ne da hujja da hujja ba zai iya da Annabi Musa ba. Inda farko ku kula ai barazana ya fara yi wa Annabi Isa, Annabi Musa, la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka min al-masjunin. In ka ce za ka riƙe wani abin bauta ba ni ba, to za ka waye gari ka ganka cikin ɗaurarru irin mutanen da nake ɗaurewa. La aj'alannaka min al-masjunin. Akwai wasu suna nan da suka yi min gaddama, suka ja da ni, suna can a ɗaure. Kai ma in ka ce za ka waye gari cikinsu. Bai ce zan ɗaure ka ba, sai ya nuna masa cewa akwai wasu ɗaurarru fa can, ba fa shi ne farko ba, saboda haka akwai wanda sun riga shi ko ba su yi nasara. La aj'alannaka, kai ma zan sa ka cikin su. Sai Annabi Musa ya ce awala ji'tuka bi shay'in mubin, ko da na zo da wata hujja bayyananna sai ka kama ni ka daure. Fir'auna ya ɗauka da wasa ake, sai ce fa'ti biha in kunta min as-sadiqin, in gaske ne faɗi, kawo hujja. Bai san Annabi Musa alaihi salam Allah ya haɗo shi da wata hujjar da Fir'auna ba zai iya ja da ita ba. Fa alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin. Daga nan Annabi Musa alaihi salam sai ya jefar da sandarsa, sai kawai ga miciji gashi nan mubin, baro baro, ba wai wani abu yake ga duduru haka kamar miciji, a micijin gashi nan. Wala za a yada fa idha hiya bayda lin nazirin. Ya fito da hannunsa daga cikin rigarsa, kawai yana fito da sai ga tana haske kamar yadda kake haska tocila, tana haske, haska nan ya haska nan da ita. Qala liman hawlahu inna hadha la sahirun alim. Kai, wannan fa wato ƙwararren matsafi ne, ƙwararren matsafi ne, sahir alim, to ƙwararren matsafi ne. To daga nan batun tsafi ya dawo, yanzu ba shi da abin da zai tuhumi Annabi Musa alaihi salam da shi sai batun tsafi. Shi inna hadha la sahirun alim. To kuma sai ya hada abin da jama'a cewa kuma wannan sihirin nashi da ya zo da shi ya zo da mummunan manufa ne, ba sihiri ne da ya zo dan ya yi wa ƙasa hidima ba, dan ya wa al'umma hidima, a'a, ya zo ne dan ya ƙwace mulki daga hannun ku mutanen Masar ya ba wa kansa, kuma ku duk ya kore ku. Ce yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihri famadha ta'murun. Yana so ne yanzu ya kore ku gaba ɗaya daga ƙasar nan da sihirinsa, ya sauke masu mukami ya zo da nashi. To manya-manyan hadawansa ne waɗanda duk suna riƙe da mukamai a gwamnatinsa, waɗanda yanzu a batu ake yi na ko su ba da wani haɗin kai ko kuma su rasa mukamansu, ƙarshe ma su zama wulaƙantattu. Dukkaninsu a gindinsa suke ci. Shi yasa a karan farko yau Fir'auna yake tambayar shawara. Ina Fir'auna yake tambayar wani shafa ma za ta amuru, to me kuke gani? Shi da yake cewa la uri ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Kun ga fa abin da na gani shi nake nuna muku, shi nake so ku yi, kuma duk abin da nuna muku shine daidai. Wannan ita ce, wannan shine logic ɗinsa da wanda yake wa mutanensa magana, ba mata da shawara. To amma yanzu da ya ga shi ta ɓangarensa ba zai iya yi da Annabi Musa ba, sai yake so ya haɗo da jama'a. Wanda kuma wannan ɗabi'a ce ta dukkan wani mai faɗa da gaskiya, yayin da ya kula cewa ba shi da hujjar da zai kare ƙaryarsa, to zai ƙoƙarin haɗa wannan mai gaskiya da jama'a, saboda jama'a su taya shi faɗa. Kuma zai dubi wani abin da jama'a suka fi damuwa da shi, sai ya ce to ya zo ne don ya kawo muku matsala cikin wannan abu. Idan kasuwa ne, ce to ya zo don saboda ya lalata muku harkar kasuwanci, ce wallahi ba mu yarda ba. Idan ma'aikata ne, ce to ya zo don ya kawo muku matsala a cikin harkar ayyukanku, a ƙwace mukamanku a bama wasu, su ba sai ba mu yarda ba. Manoma ne, a ce to ya zo ne don ya lalata harkar noma. Saboda haka sai kowa sai a biyo masa ne ta abin da aka san cewa, kuma Fir'auna ya kula, ya san cewa abin da yake ake wato takama da shi a lokacinsa shine sihiri. A wani lokacin shine babban abin da kowa yake takama da shi, wato gwargwadon yadda shi ya kware a wajen sihiri, ko kuma gwargwadon yadda yake tare da ƙwararru a wajen sihiri, wanda shi yake nuna babban matsayinsa. To sai ga cewa babu abin da zai iya danganta Annabi Musa alaihi salam da shi sai sihiri. Kuma ya ga abin da suka zo da shi yana yin kama da abin da masu tsafi suke yi.
Kaga abu yadda ga yadda yake, amma cikin ɗan lokaci kaga ya canza kama. A wannan daga wajen matsafa ake gani. A ga ƙasa ana ganin ta a cikin koko, da an rufe ta an buɗe a ga shinkafa, wani har da shinkafa da wake har da salak. Kaga sai ya ga cewa to ya ga sanda kuma daga nan ta rikida ta zama miciji, ga hannu amma kuma yana haske kamar tocila. To wannan sai yasa ya ga to in ya ce sihiri ne to za a fi yadda, saboda ana ganin masu sihiri an ga irin yadda suke yi. Saboda haka sai ya ɗauki wannan, kuma sai ya mai da Annabi Musa alaihi salam da mutanensa a matsayin wasu waɗanda suka zo karɓar mulki. Wato manufar da suka zo, sun zo ne su karɓi mulki. Wato Annabi Musa alaihi salam ya zo da wannan sihiri ne domin ya amfani da shi ya fitar da shi da mutanensa daga ƙasar Masar ya karɓe mulkin. Shi ne ya ce a ji'tana, shi ka zo ne, ka zo mana ne litukhrijana, ka fitar da mu. Yanzu shi Fir'auna ba magana yake ta shi kadai ba, tunda da ya haɗo jama'a. Yanzu shi tare da jama'a yake. Annabi Musa shi kuma shi da ɗan uwansa Haruna su kadai ne. Yanzu shi da jama'a ne ake faɗa, litukhrijana, dan ka kore mu, min ardina, daga ƙasan mu. Ba mata Annabi Musa alaihi salam ana aka haife shi a gidan ya girma, ko daga wani guri daga zo daga Madiyana, amma dan gidan ne, a nan ƙasar aka haife shi, amma da shi ya zama ba ɗan ƙasa ba. In ma ya ce yana mulkin, idan ta hanyar sihirin ake samun mulkin, ya zo da nashi wanda ya fi na Fir'auna, ba sai Fir'auna ya sauka ba. Me zai kare kici? Kai ma kayi naka mulkin ne da masu tsafin, to yanzu in na zo da nawa sai ka sauka. Amma ba wanda yake so ba. Shi ne ƙoƙarinsa ya nuna cewa Annabi Musa ya zo ya ƙwace mulki ne, ko kuma yana so ya ce ya nuna cewa a ƙwace, ya ƙwace Banu Isra'il. Akwai Banu Isra'il, saboda shi Fir'auna kamar da kuka sani ba Kibɗe ne, a fito daga kabilar Kibdawa. Annabi Musa kuma ya fito daga cikin Banu Isra'il. Banu Isra'il kamar yadda aka sani a tarihi, hijira suka yi suka zo Masar, wanda suka ji kissar Annabi Yusuf alaihi salam, suka fara kawo Masar, da sauran ƴan uwansa suka dawo Masar suka zauna. Haka daga nan Banu Isra'ila suka yi abin nan yawa a cikin garin Masar suka abin nan. Saboda su Kibdawa su ne masu ƙasa, su suke mulki. To yanzu yana so ya ce Annabi Musa ya zo ne don ya haɗa kai da Banu Isra'ila da suke cikin Masar, su haɗu su yi ƙarfi, su yaƙi Kibdawa, su kore su. Kaga ya shigo da batun ƙabilanci. Duk wannan hanyoyi ne na wanda yake son ya kawo, wato ya cimma wani mummunan burinsa. Zai fito ta hanyoyi daban-daban, daga ciki akwai hanyar maganar ƙabilanci, da nuna cewa ana so yanzu a zo a ƙasƙanta ƙabilarsu. Saboda haka sai ya mayar da abin faɗan ba da shi ake yi ba, da zaluncinsa. Fir'auna azzalimi ne wanda zaluncinsa ya addabi kowa, duk da cewa ya fi addabar su Banu Isra'ila din akan mutanensa, amma babu wanda yake jin daɗin mulkinsa. Mulki ne na kama karya. Amma yanzu yana so ya amfani da wannan damar ya fito da batun ƙabilanci. Annabi Musa alaihi salam matsafi ne da ya fito daga cikin Banu Isra'ila, kuma yana so ya ƙwace mulki ya daɗe shi hannunsu. Don haka aji ita na ɗin nan da yake shin yanzu ka zo mana, yana nufin inkari ne ga Annabi Musa alaihi salam. Shi yasa ya kawo rantsuwa, falanatiyannaka bi sihrin misli. To falalle tabbas haƙiƙa za mu zo maka da wani sihiri irinsa, wato irin naka. Irin naka ba yana nufin irinsa a ƙarfi ba, yana nufin a jinsi, wato jinsin sihirin irin naka, amma namunsa ya fi naka. A nan ba yana nufin shi ya zo da sihirin ba, tun da shi an san bai iya ba. Yana nufin ya kawo matsafa waɗanda za su zo da tsafin da ya fi na Annabi Musa alaihi salam, tunda sihiri karan kansa shi kaɗai ba zai zo ba, dole sai an zo da mai yinsa sannan a gan shi. Abinda Fir'auna yake nufi da walana'tiyannaka falana'tiyannaka bi sihrin mithlihi, so yake ya dakushi abin da ya fara shiga zukata na jin cewa Annabi Musa alaihi salam kan gaskiya yake. Sun ga wasu abubuwa da suke nuna haka. To yanzu yana so ya dakushe wannan abin daga zuciyarsu.
Ta yaya zai ya kawar da wannan abin daga zuciyarsu? Shine ya kawo wasu waɗanda za su yi abin da ya fi nashi. Kaga kenan ya nuna shi ba wai annabi ba ne, kuma abin da yake kansa ba gaskiya ba ne, don ga wasu sun zo da abin da ya fi nashi. Saboda kar a manta, duk wannan abin ya zo ne bayan wasu abubuwa da suka yi ta faruwa, bayan abubuwa da suka yi ta faruwa tsakanin Annabi Musa alaihi salam da Fir'auna, da ayoyi da suka yi ta gani wanda muka karanta su daga cikin suratul Araf, ayoyi daban-daban, wannan ta zo, wannan ta zo, wannan ta zo, wanda ƙarshe har aka zo ga wannan mataki. To waɗannan ayoyin da suka yi ta bayyana ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, lalle za su iya sa wasu daga cikin mutane su fara tunanin anya mutumin nan ko bai fi Fir'auna gaskiya ba, gashi abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, duk kuma mun ga shi yake da gaskiya. Shine Fir'auna yake so to ya kashe wannan abin da ya dan fara suka dan fara ji. Ta yaya? Shine ya zo da wani matsafi ko wasu matsafa waɗanda za su zo su yi abin da ya fi na Annabi Musa. Kaga shikenan Annabi Musa ya koma baya. To shine wannan magana ta Fir'auna har ila yau tana nuna cewa ya fara karaya. Cewa fa lanatiyannaka bi sihrin mithli faj'al bainana wa bainaka maw'idan, ta fara nuna karayarsa kuma ya shiga cikin rudu. Ya fahimci cewa lalle wannan abin da Annabi Musa da shi da ya zo da shi tabbas gaskiya ne, kuma in aka yi sake to lalle zai yi rinjaye. Haka sai yake ƙoƙarin yanzu ya samu wata hanyar da zai jefa wa mutane shakka ko ya jefa musu ƙiyayyar Annabi Musa a zuciyarsu. Babu abin da zai gaya musu su ji sun tsane shi, sun ƙi shi, su fito kuma wato kwansu da kwankwarta su yaƙe shi, kamar ya ce zai kore su, zai raba su da ƙasarsu. A san cewa raba mutum da ƙasarsa kamar yanke masa hukuncin kisa ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya haɗa su, walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Allah ya haɗa fita daga ƙasa, fitar mutum daga ƙasa da kisa da kashe shi, ya haɗa su guri guda. Saboda a raba mutum da ƙasarsa, mahaifarsa, to wani ya gwammace rasa ransa. Saboda haka sai ya fito da wannan. Ba zai iya cewa ya kakkashe ku ba, don ya kula cewa Annabi Musa ba alamar cewa ya zo da niyyar ya kisa. To amma dai in ya karɓi mulki to zai yi amfani da mulkin ya kore ku. To sai ya fito da wannan. Don haka sai yake cewa fa lanatiyannaka bi sihrin mithli, za mu zo maka da wani sihiri kwatankwacin sa. Kamar da muka ce wannan salo ne na azzalimai a kowane lokaci. Kowane lokaci idan zalunci sai zalunci, to duk wani wanda zai faɗa musu gaskiya in ya fito, to za su ɗauka, za su ƙoƙarin nuna mutane cewa ya zo da wata manufa ne, ba gaskiyar ta kawo shi ba. Ya zo da manufa ne, ko manufa ta siyasa, ce ya zo ne don ya karɓi mulki, ko a ce ya zo ne don ya kawo tafarraka cikin mutane, ko ya zo ne don kaza, ko ya zo ne don ya samu kuɗi. Wato za a yi ƙoƙarin a ɓata manufar da ya zo da ita da wata tuhuma ta ƙarya wadda babu wata da ba ta da wani asasi. Sai a ce to abin da duk kake takama da shi za mu zo maka da irinsa. Idan kana takama da nagarta ne, to akwai da sun fi ka nagarta. In kana takama da ƙarfi ne, akwai da sun fi ka ƙarfi. In kana takama da kyawawan ayyuka ne, akwai da suka fi ka kyawawan ayyuka. Saboda duk abin da kake takama da shi, mu muna da wanda suka fi naka. Fala na'tiyannaka bi sihrin mithli, za mu zo maka da irin naka kuma wanda ya fi naka. Kamar ta cewa wanda gaskiya yake ɗauke da ita, to shi wanda yana tare da Allah, kuma imaninsa ba zai raurawa ba. Wannan kuma gaskiyar da yake ɗauke da ita da wannan imanin da yake tare da shi, shi zai sa Allah taimaka masa, kuma shi zai sa yi nasara. Shi yasa zaƙin baki ba shi ke nuna gaskiyar mutum ba. Dan mutum ya iya zaƙin baki, ya iya maganganu, ba shi ke nuna cewa mai gaskiya ba ne. Haka zai iya zaƙin baki, amma da ƙarshe kuma ya halakar da al'umma. Ga Fir'auna yadda yake nuna cewa shi ɗan kishin ƙasa ne, kuma ba zai bari a cuci al'ummarsa ba. Saboda zai iya fitowa ya tunkari Annabi Musa alaihi salam da duk abin da zai iya don ya kare ƙasarsa, ya kare jama'arsa.
Da wannan zaƙin bakin ƙarshe ya ja jama'a sa aka suka fada suka dubbe a cikin ruwa suka halaka. Da haka dukkan wani wanda zai zo da zaƙin baki ba shi zaka duba ba, ka duba aikinsa, ka ga me yake yi, me yayi a baya, me kuma yake yi yanzu, me kuma yake niyyar yi, wanda dalili yake ɗauke da shi, wace hujja ya zo da ita. Wannan shine zai sa ka gane gaskiyarsa. Amma in kawai ka ruɗu da zaƙin bakinsa, to wanda zai iya kai ka ga halaka, kamar yadda Fir'auna ya kai mutanensa zuwa ga halaka. Saboda haka ya ce faj'al bainana wa bainaka maw'ida, ka sanya mana wani lokaci tsakaninmu da kai. Maw'id a nan yana iya ɗaukar masdar, idan masdar mimi ne, wato mu yi alkawari tsakaninmu da kai. Faj'al lana bainana wa bainaka maw'idan ay wa'dan, mu yi alkawari tsakaninmu da kai wanda mu da kai ba wanda zai saba masa. Zai iya zama wannan maw'id din zai iya zama ismu makan ne, zai iya zama ismu zaman ne. Maw'id zai iya zama gurin da mu yi wurin alkawari, mu yi wani guri da za mu yi alkawari da kai, ko kuma mu yi wani lokaci da za mu aje da kai. To ina aka ce an yi alkawari kuma a ce alkawarin nan ba za a saba shi ba, to dole ne alkawarin ya zama yana da lokaci, dole ne ya zama da guri. Saboda haka kalmar mau'idan duk ta ƙunshi waɗannan abubuwa guda uku. Ta ƙunshi shi alkawarin karan kansa, ta ƙunshi lokacin alkawarin, ta ƙunshi wurin alkawarin. Shi yasa za mu ga a gaba waɗannan abubuwa sun fito. Mau'idan ka ɗauke shi a matsayin wa'adan alkawari, to abin da zai ƙara ƙarfafa shi la nukhlifuhu nahnu wala ant, wanda ba za mu saba alkawarin da ba za mu saba ba. Kalmar la nukhlifuhu tana nuna alkawari. In ka ɗauke shi ismu makan ne, makanan suwa, zai nuna maka cewa mau'idan ana nufin gurin da, wato gurin da za mu yi alkawari mu haɗu da ku. In ka ɗauke shi lokaci yake nufi, to shi ma ansar Annabi Musa alaihi salam ya ce mau'idukum yawmuz zina wa yuhshara an-nasu duha. Wato lokacin da za mu yi alkawari shine ranar Idi, kuma a tattaro da mutane da hantsi. In aka yi magana tattaro mutane, dole ya kasance akwai wuri, tunda za a tattara mutane ba wuri, dole akwai wuri. Sannan ranar Idi an san ranar da ake lokaci ne wanda sananne ne a gurin kowa. Saboda haka kalmar mau'idan a nan ta ɗauki duka abubuwan guda uku, ta ɗauki lokaci, ta ɗauki shi kansa alkawarin, ta ɗauki lokacin alkawarin, ta kuma ɗauki wurin alkawarin. Ce makanan suwa kuma ya zama na wuri ne tsakatsaki, wato wuri ne wanda daga ko ina mutum zai iya zuwa ba tare da ya wahala ba, ba wanda ya yi gefe can ba, ba wanda ya yi can gefen gabas ba, ko ya yi can gefen yamma, ko can gefen kudu ko arewa. A ya zama tsakiya ne, ta yadda ko daga ina mutum ya zo cikin sauƙi zai iso gurin. Sannan suwa zai iya ɗaukar ma'anar makanin mustawiyan, kamar yadda wasu malamai suka fassara shi, wato gurin da zai zama daidaitacce, ba guri mai tudu ba, ba kuma mai rami ba, guri da in aka tsaya da mu da matsafanka, wato da ni da matsafanka, ko ina mutane suke za su iya hango mu. Ba mu yi tudu bai da wani ba zai gano mu ba, ba mu yi rami can kwari bai da wani ba zai gan mu ba. Ya zama na ko daga ina za a gan mu don a fahimci kowa abin da ya yi, a gane wanda ya yi nasara da wanda bai nasara ba, don kada gaba a zo a yi runtu wani ya ce shi ne ya cinye, kawai runtu aka yi masa ba a bashi ba, yadda kowa zai zama shaida. Shi yasa sai ya nemi guri wanda yake makanan zuwa, guri wanda yake tsakatsaki kuma wanda yake daidaitacce, ba guri mai kwari ba, ba kuma guri mai tudu ba. Wanda duka fassarorin guda biyu sun zo daga magabata, sun yi fassara da wannan da wannan, wanda kuma dukkan waɗannan ma'anoni guda biyu lafazin zai iya ɗauka. Kalmar siwa, makaranta alƙurra sun karanta ta da siwan, sun kuma karanta ta da suwan. Wato kuma dukkan su lugogi ne, lugaci guda biyu, amma suna ɗauke da ma'ana ɗaya. Za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi da kuskure Ubangiji ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.